ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, makaɗaici, mahalicci, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya kaddara rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na Juma'a
Abun namu.
25 ga watan bakwai, watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443, wanda yau ya yi daidai da 26 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu shekara ta 2022. 25, 24 wancan Rajab 24, miladiya shine 25 ga watan biyu. Na'am, Allah ya saka da alheri. To Allah madaukakin sarki ya sake haɗa mu cikin wannan masallaci na Juma'a, masallacin Juma'a na biyu a cikin wannan gari na Potiskum, kamar yadda muke haɗuwa a daidai wannan rana don sauraron tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda marigayi Dr. Alkasim Alhaji Ali Shanga ya saba gabatarwa har Allah ta'ala ya karɓe shi. Muna roƙa masa Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, Allah ta'ala ya sa ya huta. Iyayenmu da kakanni da malamai da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su, ko kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Jagororinmu da musamman na tafiyar addini, muna yi musu addu'a ta alheri, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haskaka musu. Karantarwa da wa'azi da suke mana, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tasirantar da su cikin zukatanmu. Allah ya sa su zama dalilin tsiranmu da shiriya duniya da lahira. To ci gaba da karatunmu na littafin Allah mai tsarki, muna cikin Suratu Yasin, wanda yau cikin yardar Allah ta'ala za mu ɗora daga aya ta 69 daidai. Muna roƙon Allah ya mana jagora baki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Walamma kana min mawdu'i surati, kasancewar yana daga cikin abin da wannan sura take karantarwa, ithbatu risalati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa anna ma jaa bihi, kuma surar tana tabbatar da lallai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, tanzilun min rabbil alamin, sauƙaƙƙe ne daga ubangijin talikai. Aqaba ta'ala bi qawlihi, sai Allah ya yi ta'aqibi da faɗinsa, wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce wa ma 'allamnahu, kuma ba mu karantar da shi ba, ai annabiya, ba mu karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a shi'ira, waƙa ba. Raddan liqaulihim, wannan Allah yana raddi ne ga faɗansu da suke cewa inna ma ata bihi min alqur'ani shi'run, ko anna lallai ma ata bihi, abin da Annabi ya zo da shi, min alqur'ani, na wannan littafi, Shi'irun suka ce waƙa ne. Faɗinsu da cewa waƙa ne, sai Allah yake musu raddi, yana inkarin maganar da suka faɗi cewa wa ma'allamnahu shi'ra, ba mu karantar da wannan annabi waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bai dace gare shi ba. Matsayin da Allah ya bashi ya fi ƙarfin wato matsayin waƙa. Ay la yashalu lahu shi'r, waƙan ma ba abu mai sauƙi ne gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Li'anna shi'ra, saboda waƙa, kalamun mutakallaf, magana ne da ake ɗora wa kai, wata wahala ne da mutum yake ɗora wa kansa, saboda sai ya tsaya ya yi nazarin mai zai faɗa, sai ya yi nazarin yaya zai shirya, sai ya yi nazarin waɗanne kalmomi zai zaɓo ya jera su. To akwai wahala cikin al'amarin waƙa. Saboda haka ne Allah ya ce bai ma dace ga ma'aiki ba. Mawdu'un, kuma shi waƙa abu ne wanda ake kirkiransa, shine mawdu. Amma alkur'ani kaga ai kai tsaye daga Allah ne ake isarwa manzo. To shi waƙa kalamun ne mutakallaf mawdu, magana ce da mutum yake wahal da kanshi, dole sai ya shirya, sannan kuma kirkira mutum yake yi, ba wani ne ko ba wahayi ake masa ba. Wa maqalun muzakhraf, kuma magana ce wacce take buƙatar a riƙa yi mata kwalliya, haka ita waƙa take. Muzakhrafun, sai an yi mata kwalliya. Masnu'un, kuma ana ƙera ta ne ita waƙa, alal wazni, tana kan wazani, wal qafiyati, kuma tana da qafiya. Dole wanda ya san ilimin waƙa to ya san kalamun ne muta'allafun min ajza, yana da waɗansu yanki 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 da ake shirya shi da su, kuma wayantahi bi kafiyatin, yana karewa da kafiya. Mabniyun ala khayalat, ita waƙa ana gina ta ne bisa tunani irin na ɗan adam, shine khayal. Kuma galibi khayal tunani ne irin na abin da ba zai yiwu ba, shi yake ce ma khayal. To ana gina waƙa ne bisa waɗansu tunani irin na ɗan adam. Galibi abubuwan da tunanin da ake gina waƙa a kansu tunani ne da ma ba zai yiwu ba wasu, shine khayalat. Wa auhamun, sannan kuma da kururuwa irin na iblisai, shine auham, wahami, abin da wani nazari ya fito ma daga can wani ɓangare wanda baka san hakikan ma me abin yake nufi ba, ko ka yi tsammanin wani ne ya gaya maka, alhalin ma ba wani ne ya gaya ma ba. To da waɗannan tunani da waɗannan kururuwa na shaiɗanu wahiya, dukansu suna da rauni a gaban wanda yake da hankali kuma yake riko da littafin Allah. Fa aina zalika min at-tanzil? To ina zaka ɗauko irin wannan tsarin magana na ɗan adam ka kuma haɗa shi da at-tanzil, abin da ya sauka daga Allah, ka ce matsayin su ɗaya ne? Kaga ba zai yiwu ba, bai ma dace ba. To tunda bai dace ba, ashe jingina wa wanda ya zo da maganar Allah ka ce maganar waƙa ce ko kuma shi mawaƙi ne, ashe wannan ƙarya ne, kuma magana ce da bata dace a jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa shi mawaƙi ba ne, abin da ya zo da shi kuma a ce waƙa ne, bai dace ba. Shi ne mala ya ce fa'aina zalika min at-tanzili al-jalil. Ta yaya za a yi a ɗauki irin wannan shiryayyun magana na waƙoƙi da ake gina su bisa tunani na ɗan adam da kururuwar Iblis, a haɗa su da at-tanzil, sauƙaƙƙen magana, aljalil, wanda yake da girman daraja, almunazza, wadda aka tsabtace shi, min mumathalati kalamil bashar, An tsabtace shi, an tsarkake shi daga kama da magana irin ta ɗan adam. Al-mashhunu bi fununil hikam, wanda yake cike da fannoni na hikima, wal ahkam, da kuma hukunce-hukunce albahira waɗanda suke masu ƙayatarwa. Al-musala ila sa'adatid dunya wal akhirah, kuma sauƙaƙƙen magana mai tsarki wanda in kai riko da wannan maganar tana kai ka zuwa ga sa'ada, rayuwa mai kyau na duniya da kuma lahira. Kaga ba zai yi a haɗa shi da waƙa ba. In huwa, Allah ce ba komai ba ne wannan magana da annabi ya zo da ita, ai laysa alladhi ata bihi an-nabiyyu, wannan abin da annabi ya zo da shi bai zan komai ba illa dhikrun, face tunatarwa, idatun wa'azi ne, wa qur'anun kuma abin karatu ne, mubin wanda yake a bayyane, muzhirun yana bayyana lil ahkami hukunce hukunce, wa gairiha da wasu hukunce hukunce. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Abinda malamai suke faɗi akwai al-usul al-thalatha, waɗansu ginshiken abubuwa guda uku wanda waɗanda musulunci ya ginne a kansu. Ba ana cewa qawaidul Islami ba guda biyar, akwai kuma al-usulu da malamai suke faɗi al-thalatha. Waɗannan al-usulu thalatha, na farko shine al-wahdaniyya, kaɗaitakar Allah, shine ginshiki na farko da ake kiran mutane akai. Ginshiki na biyu ar-risala, sako. Wannan saƙon ba zai kaɗaitakar Allah ba za mu gane ba sai ta hanyar sako. Saboda haka kenan sako shine ginshiki na biyu. Da sako da fahimtar kaɗaitakar Allah su kuma duka hanya ce ta samun rahamarsa gobe kiyama. Kuma ba zai yi a samu rahamar ba sai an tada mutane daga kaburburansu. Shine suka ce alwahadaniya shine al-aslul awwal, ar-risala sako shine al-aslul Thani, al-hashr ta yadda mutane da za a yi daga kabarinsu shine ginshiki na uku. Kuma Allah ta'ala daga aya ta 60 zuwa wannan aya ta 69 duka ya dunkule mana waɗannan ginshiƙai guda uku. Can ai Allah ce alam a'hadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni ko hadha siratun mustaqim. Kaga wannan shine wahdaniya, la ilaha illa Allah shikenan, la ilaha illa Allah. Alam a'had ilaikum ya bani adama, ya bani adama ko Allah ta'budu shaytan. Kaga la ilaha to ane buduni illa Allah kenan. Abun bauta da gaskiya shine Allah shi shi kadai. To da aka ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfuruna. Kaga ginshiki na biyu ya samu, wanda a jerin da muka ambaci al-usulu kamar shine na uku, ta yadda mutane, tunda a ce ga wuta su shiga su kafirai, kaga al'amari ya kare. Alhashru ta yadda mutane ya tabbata. To risala ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nan sai Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Kaga kenan an tabbatar da cewa an karantar da shi, tunda ana kokonto sai Allah ce a abu kaza da kuka ce ya zo da shi, a ba shi muka aiko shi da shi ba, ga abin da muka aiko shi da shi. Kenan sako ya tabbata. Cikin abubuwa Da kafirai suke tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallama da su akwai kalmar waƙa ko mawaƙi, ce Alƙur'ani waƙa ne, shi kuma mawaƙi. Cikin abubuwan da suke tuhumarsa akwai bokanci, sai shi boka ne, Alƙur'ani kuma bokanci ne. Sannan akwai sihiri, sai shi mai sihiri ne, Alƙur'ani sihiri ne. To me yasa suke yi? Saboda su a tunaninsu wanda zai iya baka wani labari, labarin abin da ya ɓuya kuma ya bayyana haka ne, to su a gurinsu babu mai yi sai boka. To tunda ku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ire-iren waɗannan bayanai, to su a gurinsu tunda ba su san saƙon ba, ya suka ba shi matsayin boka, imma ta hanyar rashin sani ko kuma ta hanyar ganganci da hasada. Haka abu na biyu shine sihiri. Shi kuma sihiri a yi wani abu a zahiri da ya saba ma al'adan mutane. Kamar Annabi ya yi magana da damo, mutane suna ji. Ya yi magana da kututturen bishiya, ya yi magana da raƙumi, hatta ma mimbarinsa, mimbarin da Annabi yake kai, da aka tashi za a canza wani, sai mimbarin yana numfashi, Annabi ya bashi haƙuri. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah, an saukar da wata ta sake kashi biyu kamar yadda suka buƙata, kuma rabi ya sauka inda suka ambata, rabi ya sauka inda suka ambata. Nabi sallallahu alaihi wasallama an kawo abinci kaɗan, ya yi addu'a, kowa ya yi ta cin abincin har aka gaji da cin abincin. A lokacin da ake tsammanin ba zai ishi mutane kaɗan ba cikin tawaga. Haka an kawo ruwan da ba zai wuce alwalan mutum biyu ba ko uku, kuma mutane ɗaruruwa. Annabi ya yi addu'a, ya sa hannunsa a cikin ruwan, kowa kuma ya yi alwala da ruwan har ya rage. To su a gurinsu babu mai iya yin wannan abin sai wanda yake mai sihiri. Shi ya sa suka ce sihiri ne, shi kuma mai sihiri, bokanci, shi kuma ya boka. To kuma ga magana tsararriya daga Allah wacce ake karanta ta ana jin daɗi, ana samun nutsuwa, hankali yana kwantawa. Su kuma a gurinsu mai yin irin wannan maganganun mawaƙi ne, abin da yake faɗa kuma waƙa. To tun da an zo musu da irin wannan magana suka ce a to Alƙur'anin tsafi ne, waƙa ne, shi kuma mawaƙi. To duka idan muka duba cikin Alƙur'ani, saboda Allah yana cike da hikima, Allah ta'ala da ya tashi sai bai ce a wa ma allamnahu sihira ba, sai ba yi wannan magana. Amma gurare daban-daban dai an kore sihirci daga Alƙur'ani. Sannan Allah ta'ala bai ce wa ma allamnahu kahanata, ba mu sanar da shi bokanci ba. Abinda Allah cikin duk maganganun nan da suke faɗi sai ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu karantar da shi waƙa ba. To malamai sun yi ta tattaunawa, me yasa irin wannan siyakin ba a ambaci bokanci ko tsafi ba, sai aka ambaci waƙa shi kaɗai? Sashi daga cikin malamai suka ce duk abin da Annabi ya baya da labari na gaibu, wanda abin yake tabbata haka, ko abin da ya wuce, ko abin da zai zo, ko abin da suna rayuwa a halarci abin yake faruwa amma su ba su sani bai gaya musu kuma abin ya tabbata haka, ko kuma wani aikin da ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi saɓanin yadda al'ada ta saba. Ce to duk waɗannan abubuwa ba su ne makasudin ko ginshikin da'awar Annabi ba. Ginshikin shine wannan karatun da ake yi na Alkur'ani, a fahimce shi, a bauta ma Allah. Shi yasa Allah sai ya zaɓi a shi'ira dan maganar ta tafi layi guda tare da kuma gajiyar da su, sai aka ajiye waɗancan abubuwa guda biyu. Ai san ba za su iya yi ba.
Sai Allah ya ce to wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi ilimin waƙa ba. Suka ce dalilin da yasa aka zaɓi waƙa saboda wannan Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi shine mu'jiza wacce take dawwamammiya, kuma ita ake so a ɗora dukkanin al'umma a kai. Duk abin da ya faru ba wannan ba ya riga ya wuce, sai dai tarihi, amma shi wannan ɗin yana nan. Shi yasa aka zaɓi wannan ashir, sai aka kore wa wannan magana na Alkur'ani. Har yanzu a ɓangaren cewa Alkur'ani mu'jiza ne, sai aka ajiye waɗancan abubuwa guda biyu, sai aka yi amfani da wannan. Misali, ba annabi bai taɓa da'awa cewa ina ƙalubalantanku, na yi addu'a Allah ya saukar da wata daga sama kuma ta tsage gida biyu, ta sauka a nan, ta sauka a can, kuma ku yi. Annabi bai taɓa ƙalubalantansu da haka ba, saboda dama an san ba za su iya ba. Ƙalubalantarsu da shi ba shi ma da wani amfani wajen karantar da mutane. Amma sai aka zaɓi wannan karantarwar da suke cewa waƙa ne. Ce to tun da kun ce waƙa ne, kuma ai cikinku akwai waɗanda suka cika da fasaha na ilimin larabci, kuma an aiko annabi ne sallallahu alaihi wasallama a zamanin da larabci ya gama cika duniya, ilimin larabci ya gama cika ne bal dab da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki sirri da Allah ta'ala ya ajiye makansa na bunƙasar da larabci dab da haihuwar annabi har zuwa lokacin da za a bashi sako, babu wani zamanin da aka yi larabci ya shahara fiye da wancan lokacin. Dama larabawan yanzu kan ai in ba wanda suka yi karatu ba, gwara mu ma ƙwarai kuwa, gwara mu dai a larabci ne mai kyau. Amma mutum ya yi karatu saboda yarensa ne kuma sai ya ƙara yin karatu, to wannan yana taimakawa mutum ya zama cikakken balaraba. Amma dai ba sai karatu ba, gwara mu. To lokacin balagar alkur'ani da komai da komai ilimin ya gama shiga cif cif, kuma ba wai a rubuce ba, kowa yana kwakwalwarsa ne ilimin. Tunda larabawa suna gasan waƙa, ana iya zuwa kasuwa na musamman, kasuwannin waƙa, da duk wani mai fasaha yana zuwa gurin a ci kasuwan waƙa, sai a shirya maganganu na waƙa yadda kai in ka shirya baiti 10, shi ma wani sai zo ya shirya baiti 10. Kuma akwai alƙalai kamar alƙalan musabaka, ba mamaki wani 100 zai shirya, wannan ma zo ya shirya 100. To alƙalan nan su za su tsaya su yi hukunci cewa na wane ya fi na wane, kuma bisa ilimi, ba wai daɗin waƙan kaɗai ba, bisa ilimi za a shirya. Sai Allah ta'ala sai ajiye waɗancan mu'ujizozi, aka ce to ga dama asalin mu'ujiza ita ce alƙur'ani. In dai kun ce waƙa ne, to kuma ku gwada kwatanta yin irin wannan mana, ku gwada kwatanta. Sannan kuma in kun ce waƙa ne, akwai ƙa'ida ta malaman adabi, su ne masana ilimin waƙa da adabi, suna da ƙa'ida wanda in an ɗauko magana aka ɗora a kai za su iya cewa waƙa ne ko su ce ba waƙa ba. An bayyana? Ƙa'idarsu shi ne, idan magana waƙa ce, asali lafazi ake shiryawa sannan ma'anar ta biyo baya. A shirya lafazi ya yi kyau sai ma'anar ta biyo bayan lafazin. To wannan shi ne waƙa in an ajiye shi a kan asalin ƙa'idarsa na wazani da kuma kafiya. Ko da ka shirya shi da wazani da kafiya, amma ma'anar ka jera sai lafazin suka biyo baya, to nan ba a ce masa waƙa. Suwa gurinsu.
Amma duka mu yanzu mun gani za mu ce waƙa a haka. Misali, akwai littattafai da ake shiryawa na ilimin addini, za ka gansu bisa waƙe, kaga mu waƙa za mu ce. Qawaidul islam khamsun fa'lam ma jaa fi nass al hadith al muhkam, awwaluha at-tauhid was salatu thumma as-salamu thumma as-salatu ba'dahu as-siyamu thumma as-siyamu ba'dahu az-zakatu wa Hajj baitillahi lil musta'i ذاك الذي بأشرف البقاء فهذه قواعد الإسلام مروية عن سيد الأنام. Misali. To kaga idan ka duba zaka ga magana ce da take da ausan, tana da kuma kafiya. In ka tashi kuma akwai baharin da zaka ajiye ta akai na waƙa. To amma su a gurin malaman adabi wannan ba waƙa ba ne. Kaga wanda aka dora shi ma akan tsari irin nasu kenan. Ce ba waƙa ba ne. Saboda me? Shi waƙa lafazin suke yi, ma'anar ta biyo baya. Kai kuma yanzu karantarwa kake so kai, sai ka shirya ma'ana kaza kana so ta fito, ma'ana kaza tana kana so ta fito, karantarwa kaza, sai kai ƙoƙarin dora wannan baitocin akan wannan ma'anonin. To saboda haka suka ce ba waƙa ba ne, asalin ma ka'idar adabi kenan. To balle kuma alqur'ani wanda shi baya kan ma waɗannan wazanin. Sannan su kansu malaman adabi suna da ƙa'ida na waƙa. Dama waƙa ana yi ne don ajiyar da daɗi abu ya ƙayatar. To su da kansu kuma sai suka ce a'azabu shi'iri akzabu, a'azabu shi'ir, waƙar da ta fi kowace daɗi, akzabu ita ce wacce ta fi kowace yawan ƙarya a cikinta. E kuma haka ne ai. Yawa duk waƙoƙin da za ka ɗauko waƙoƙi, to za ka ga in babu ƙarya a ciki, to za ka ga babu daɗi a cikin waƙa. Sai dai in kai ɗalibin ilimi ne sai ka yi ƙoƙari sai ka haddace, saboda daɗin ma'anar kake dubawa, sai ka yi ta haddacewa don abu nan, don ilimi. An bayyana ko? Kuma galibi in ba don ma'anar kake dubawa ba sai ka ga haddan yana maka wahalar gaske. Haddan sai ga yana da wahalar gaske. To haka suka faɗi. Kuma gabaninsu akwai mawaƙa da suka musulunta. Misali mu ɗau Hassan bin Thabit. Shi Hassan bin Thabit gabanin ya musulunta, dukkan wani mawaƙi yana tsoronsa, yana tsoron kar su kara da Hassan bin Thabit, ba zai ji daɗi ba. Amma da ya musulunta sai ajiye waƙa a gefe, baya faɗin waƙa sai lokuta kaɗan. Waƙar kuma ta bar dukkan tsarin da suke yi irin na da. Kuma waƙar in ya tashi ba ta daɗi, ba ta daɗi. Shi ne sai aka tambaye shi aka ce me yasa da yana waƙa, waƙa tana daɗi, amma yanzu kuma in ya tashi waƙar ba ta daɗi? Sai ce ai ƙarya da cin mutuncin mutane shi yake ƙawata waƙa. Ƙarya shine in za ka yaba ma mutum ka ƙirƙiri abin da bai yi ba, abin da ba shi da shi, abin da ba sifarsa ba ne, ka yi ta yi, ka yi ta yi, sai ga kowa yana jin daɗi ana ta abin. Ya ce to mun musulunta, musulunci ya hana mu ƙarya, musulunci ya hana mu cin mutuncin mutane, saboda haka waƙar ko za a yi ta ma ba za ta yi daɗi ba. Baya ma sha'awar yin waƙar. Ya ce baya ma sha'awar yin waƙa. Idan ka ga ya buɗi baki ya shirya waɗansu baitoci, to an yi waɗansu baitoci ne aka ci mutuncin musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Hassanu, ko kuma ya kira wani daga cikin sahabbai wanda ya san ya iya shirya irin wannan baitoci, sai ce to tashi ka yi musu raddi, Allah zai aiko maka mala'ika ya taimaka ma. Kaga shi ne inna zawa'iba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan lin-nasi tuttaba'u. Malaman adabi suke tabar baitoci masu yawa.
Kuma Qurayshawa sun taɓa cin mutuncin manzo cikin waɗansu baitoci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, sai ce ina so a mayar musu martani, waye zai iya? Sai Hassan ibn Sabit sai ya daga mai ce zai iya. Yace to amma ka sani su ɗin dangina ne na jini, saboda haka in ka tashi yi musu, kaga in ka ci mutuncinsu a dangantaka ta jini ka haɗa da ni, yaya za ka yi? Sai Hassan ibn Sabit ya ce asulluka minhum kama yusallu ash-sha'ru min al-ajin. Yace ai babu wahala, in na tashi zan zare ka kamar yadda an kwaba gari aka ga gashi an tashi zarowa ba wahala ba. Yace to haka zan cire ka daga cikin su, su kuma sai in yi musu raddi. Ko ba haka ba ne? Yawa, yanzu ko ma ba a karanta ma baitin da aka ce to yanzu in aka ce musu alheri ya zo a cikin ku, ko kuma kun yi karɓan alherin, kun yi asara, ga wasu na gefe kuma sun karɓi alherin, su kuma sun yi nasara. To ko haka aka yi musu bai ishe su ba? To ire-iren haka Hassan ibn Sabit ya musu, sai ya cire manzo, shi bai shafi komai ba, amma kuma ya yi musu raddi. To shi yasa suka ce ƙa'ida ta waƙa in ana so ta yi daɗi to dole sai an yi abubuwan nan guda biyu, ko dai zama ana cin mutuncin wasu, ko kuma ana ƙarya ta wani ɓangare. Ai yau kaga malam ya zo da shugaban malamai na Kano, muna tare da shi, yanzu za a yi walima, shi yasa ma za mu ɗan takaita karatun insha Allah. Ya ce wani yana waƙa yana yaba wa Inyasi, shi yana yaba masa, yana waƙa yana cewa wai shi ɗin uba ne, kuma shi ma shi ne uban Allah, shi Inyasi. Yana waƙa suna rerawa kuma suna jin daɗi. To me yasa suke jin daɗi a waƙar? Ba ƙaryar da aka yi ba ne? Ai ƙarya ne, shi ya sani ba haka ba ne, shi ma kuma inda Inyasin yana raye ba zai yadda ba, in ba dai shaidan ne ya mamaye shi ba ko? Shine sun sanya ƙa'ida ma kansu, suka ce a'azabu shi'iri akzabu, waƙar da tafi kowace daɗi ita ce waƙar da ƙarya ta fi yawa a cikinta. Kuma ga yadda ake ta yaba wa irin shugabannin nan namu da masu kuɗi da sarakuna, sai ga abin da ba su yi ba kuma dama ya dace su yi, shi ake faɗa, to su ji daɗi kuma su yi ta ba su kuɗi. To tsaba tabbatar da asarar mahiya biya masa kuɗi ya je haji. Dan ƙaryarka ta tabbata a gaban Allah garanti tun a duniya. Baka yi aiki ba a matsayinka na shugaban jama'a, mawaƙi ya yi ƙarya ya ce ka yi, kuma dan ƙaryarka da asararka ta tabbata sai ka biya masa kuɗin aikin hajji ka ce je gaban Allah, ga makaryacin nan da tabbas ya shaida kenan ko? Shaida ta ƙara tabbata. Ai kamar mawaƙi da zai yi ƙarya da irin karuwan nan da shugabanni sun gane da baka mata sarka biya musu kuɗin maka ba, saboda ƙara tabbatar da hujja ne ma kansu a gaban Allah. Amma saboda ba su san haka ba, in ya ji daɗi sai ya ga yanzu alherin da zai masa bari ya kai shi aikin haji. To kaga ya akwai asara. Allah ya tsare mu. To Allah ya ce wa mayan bagila, kuma waƙar ma bata dace ga annabi. Shine fasarar da wasu malamai suka ce bata dace ba da annabi. Wasu malamai kuma suka ce a waƙar ba ta yin sauƙi ma ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. An samu cewa a waɗansu gurare annabi yakan yi kamar baiti ɗaya ko baiti biyu. Wani lokaci raddi ne ga wata magana da aka faɗa masa, wani lokaci kuma haka kawai yake faɗin waɗannan baitoci. Sai malamai suka ce tunda Allah ya ce wa mayan bagi lahu bai dace gare shi ba, me ake nufi tunda nan yana faɗin wasu baitoci wani lokaci, amma za ka samu galibi baitin in ma ɗaya biyu ba sa wuce haka galibi, sai kuma gashi yana iya faɗi. Malamai suka ce a nan in za ka haɗa su ka fahimci karatun shine Su waɗanda suke tuhuman annabi da waƙa, alƙur'anin suke tuhuma. To sai kuma Allah ta'ala ce kaga cikin alƙur'ani gaba ɗaya babu wani batu na waƙa, balle a ce mu muka karantar da annabi shi ma ya zo ya karantar da mu. To kaga kenan in ka tashi rabawa cikin alƙur'ani babu wani abin da ya shafi ilimin waƙa. Amma kuma dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi baiti ɗaya ko biyu, wannan kuma ba wani abu ne wanda yake na damuwa ba. Saboda da ya faɗi baiti ɗaya ko biyu bai ce wannan baitin daga Allah ba ne. Kaga da ya ce daga Allah ne sai a ce an yi wahayi. Kuma duk wanda zai hakaito ma cewa annabi ya faɗi wani baiti, to ba zai taɓa jingina ma baitin da cewa wahayi aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To a nan shine sai mu raba. Abinda aka yi wahayi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ba waƙa ba ne, kuma Allah bai karantar da shi ilimin waƙa ba. Abinda ya faɗi kuma na baitoci, ai shi balarabe ya fi kowa fasaha a ilimin larabci. To dan ya faɗi wata kalma da ta fito a tsarin baiti, ai ba wani abu ne wanda yake mai damuwa ba. Kuma ya faɗa ne a shi karan kansa, bai jingina ma ubangijinsa ba. Sana abu na biyu, malamai suka ce wa mayan bagilahu, suka ce kamar yadda malam ya faɗi ya fassara a nan, la yashalu lahu shay', waƙa ma ba shi da sauƙi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma a lokacin da annabi ya rayu, hakan ya tabbata a fili. Sau da yawa idan yana tare da wasu sahabbai, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wata, sai buɗu baki ya faɗi wata magana. In ya faɗi maganar take wasu daga cikin sahabbai sai ai da an yi dawo da kalma kaza zuwa kaza, to da ya zama baiti mai kyau. Dan wata yana tare da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai ya ce kafa bil Islami wa shaybi lil mar'i nahiya. Haka annabi ya faɗi, ce kafa bil islam, musulunci ya isa, wa shaybi, furfura ya isa, nahiyan lil mar'i, ya zama ya hana mutum aikin barna. Musulunci ya isa in za ka bi karantarwarsa, karantarwa na gaskiya, ya hana ka duk aikin barna. Haka furfura in Allah ya sako maka, to shi ma kadai ko babu karantarwa ya ishe ka ya hana ka aikin barna. To sai annabi ya ce kafa bil Islami wa shaybi lil mar'i nahiya. Kaga wannan magana ce wacce take ta zube ba waƙa ba. Take sai sayyidina Abubakar idan Allah ta tabbata gare shi sai ya ce kafa shaybu wal islamu lil mar'i nahiya. Kaga abin da annabi ya faɗi shi ya maimaita. Abinda ya cire kawai wannan ba'un din kadai ya cire, dan shi ya ce kafa bil Islami, haka annabi ya faɗi. To sai shi sayyidina Abubakar sai ya ɗauki wannan ba'un din sai ya jefar da ita. Sai ya ɗauko a Shaibu wanda shi yake gaba. An gane ko? Ma'anar yana baya kenan. Sai da annabi ya ce al-islamu sai ya ce a Shaibu. Kaga Shaibu yana bayan al-islamu a tahowa. To sai ya ɗauko shi sai ya kawo shi farko. Sai ya ce kafa Shaibu wal islamu lil mar'i nahiya. Kaga shikenan magana ta zama baiti. To Allah ya ji kan malamai sun zayyano ire-iren waɗannan maganganu da annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi take cikin sahabbai wani sai ya ce ai daga an ɗauko kaza an ɗora a guri kaza ya zama baiti. To an samu irin wannan, shi yasa malamai suka ce baitin ma baya sauƙaƙa ga annabi sau da yawa in ya tashi ya faɗa abu ya zama baiti. Kuma yana daga cikin wato tsari wanda yake mai kyau da Alƙur'ani ya zo mana da shi, shine tsara magana daki-daki. Menene ma'ana tsara magana daki-daki? Misali, idan a ilimi ne na waƙa, kamar yadda maganganun duka a auna ne, sannan kuma ƙarshen shi ake ce makafiya. Duk da ilimin kafiya ɗin malamai suna da bambanci wajen cewa menene kafiya. Wannan ilimi ne na arudi a gurin Karantar da arudi ɗin, za ga magana ta fito fili. Amma tun da muna magana ne akan waƙa, shi kafiya misali inda ake ajiye magana ta ƙarshe a baiti shi ne kafiya. Wasu malamai suka ce ita ne harafin ƙarshe. Cikin malama arudi suka ce harafin ƙarshe shi ne kafiya, ita ce kuma maganar da ba ta da ƙarfi a cikin maganganun. Wani malami da ake ce masa Kutub, akwai Sa'alab, su suka ce harafin ƙarshe a baiti shi ne kafiya. Sai kuma cikin malamai akwai al'imamu Khalil bin Ahmad al-Farahidi ko? Shi nashi ta'arifin kafiya shi ne ya zo da ita ta'arifin da ya dace da ilimi. Khalil bin Ahmad al-Farahidi. Wasu malamai kuma suka ce kalmar ƙarshe a dunkule, kalmar ƙarshe kawai ita ce. Kaga wancan suka ce harafin ƙarshe, wannan kuma suka ce kalmar ƙarshe. Amma shi Khalilu abinda ya gina ne bisa ilimi, kuma duk ilimin arudin akan maganarsa take tafiya. Tunda su malaman arudi suna lissafi ne da wasali wasali, sai a ce marar wasali, su ana suke aiki da shi. To kuma galibi baiti yana karewa da marar wasali. To shi Khalil sai ya ce daga marar wasali na ƙarshen baiti zuwa marar wasalin da yake biye da shi, da kuma masu wasalin da suke tsakaninsu, a nan ake samun kafiya. In aka samu harafi marar wasali, dama dole da shi zai kare baitin. To sai ka yi rubas, inda ka samu wani harafi marar wasali, to da shi za ka hada da masu wasalin da suke tsakani. Masu wasalin da suke tsakani kuma yana iya zama ɗaya, yana iya zama biyu, yana iya zama uku ko sama da uku. Shi yasa masu kai suna mabambanta a kafiyan ga ɗalibai masu karatun arudi. To saboda waɗannan wahalhalu, ɗan adam ya zauna ya yi ta wahala wajen shirya magana, kuma ya haɗa da ƙarya da cin mutuncin mutane. Allah ta'ala ya ce kai wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. To shi alqur'ani shi ma yakan zo da ire-iren ajiye magana cikin ƙarshen ayoyi, amma kuma a ilimi ba a ce masa kafiya. Shi malamai suna ce masa alfawasil. Alfawasil. Saboda haka ne ma maganganun suka kasu a ɓangaren ilimi kashi uku. Kashi na farko, idan aka samu alkur'ani yana magana sai ya zo da ƙarshen ayoyi iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya, sunan shi alfawasil. Idan a larabci ne kuma haka, ba a ilimin waƙa ba, ya ka samu maganganu suna karewa da harafi iri ɗaya, harafi iri ɗaya, sunan shi sajau. In a waƙa ne kuma ake ce masa kafiya. In a waƙa ne kafiya. An fahimci wannan ko? To Allah ya ce duk da ga alkur'ani yana zuwa da irin wannan karin ajiyar magana, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir war rujza fahjur, ko kaga ƙarshen sai ya kare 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 haka. To shi ba a ce masa saja'u, ba a ce masa kafiya. Abinda malamai suke cewa alfawasil. An fahimci wannan? Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Alqur'ani ne wa'azi ne a bayyane ga wanda yake, wanda Allah ya datar da shi karɓa. To sai Allah ya ce liyundira
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
To Allah ya ce mun saukar da wannan littafi ne liyundira, dan yayi gargaɗi ma man kana hayyan, wanda ya kasance rayayye, ko litundira, dan kai gargaɗi ma man kana hayyan, wanda yake raye. Wa yahiqqal qawlu, kuma zance na gaskiya ya tabbata, binnari, da wuta, alal kafirin, ga kafirai. Hayyan ɗin nan shine ya akil, wanda yake da hankali, wanda Allah ya azurta shi da hankali, kuma Allah ya datar da shi da fahimtar gaskiya, shine Man yukhatabu bihi, wanda ake zance da shi ta hanyar alqur'ani, wahum almu'minuna, sune masu imani, sune hayyan rayayyu. Zance kuma ya tabbata na gaskiya bil azabi, ta hanyar azabtarwa, alal kafirin, ga kafirai. Sai ba a ce almayyit ba, wajen azaba ta tabbata sai ba a ce ga macece ba. Kaga can an ambaci rayayye, nan kuma sai aka ambaci kafirai ko? To shine malamai suke cewa al-ijaz, takaita zance. Takaita zance da aka ce alhayyu, rayayye, wa huwa almu'min, shine mai imani ko? Almayyitu, matacce kuma, alkafiru, shine kafiri. To yanzu abu guda biyu za a raba musu, saboda an ce almu'minu da alkafiru kawai za ka ɗauki ma'anar imani ne da kafirci ko? Ko kuma in an ce almayyitu da alhayyu, matacce da raye, shi ma za ka ɗauki mutuwa ne da rayuwa. Sai dai in ka tashi ta ma'ana kawai ka ce rayayyen shi ne mai imani, mataccen shi ne kafiri. To yanzu sai Allah ya haɗa abin guri guda. Amma da aka haɗa abin guri guda kuma sai aka yi fasaha na larabci. Da aka ce hayyu sai ba a ce shi ne mumini ba, sai aka barka a haka. Shi kuma almayitu sai ba ambata maka almayitun ba, sai aka ce alkafir. Kaga an haɗa kenan. To an shafe na tsakiya, alhayyu huwa almu'min wal mayyitu huwa alkafir. Sai aka ce to ɓangaren farko litundira man kana hayyan, dan kai gargaɗi marayayye shine mai imani. Wa yahiqqa alqawlu ala almayyit, zance na gaskiya daga Ubangiji shine a ɗanɗana wa mutum azaba zai tabbata ga wanda yake matacce, wa huwal kafir, shine kafir. To shi ɓangaren sai aka ambaci kafircin, dan shi yake jawo mutuwa, shine sababin mutuwa, sai aka ambace shi. An fahimta ko? To Allah ya ce dan kai musu gargaɗi, can kuma an san ba za su karɓi gargaɗin ba, su kuma ga sakamakon su. Wahum, su alkafirina da Allah ya ambata, kalmayyitina, kamar matattu ne, wala yukhatabuna bihi, su duk da ana kiransu da alqur'ani, amma kamar dai da kasan matacce wanda shi ba a ma yi masa magana, to shi haka kafiri yake. In Allah ya ga dama shiryar da shi sai a shiryar da shi ya karɓi musulunci, amma Allah bai ga daman shiryar da shi ba, ana zancen ma bai san me ake faɗa ba. Yanzu inda kafiran Larabawa ne ai su dama dama in ana karantawa sun san me ake faɗa, amma yanzu irin kafiran mu na nan ai kaga su kawai sai dai ji ana wani kamar kururuwa ne a kunnensa, saboda duk yaran da baka fahimta in ana yin magana da yaran to zaka ji baka san ma me ake faɗa ba. To Allah ta'ala ya datar da mu. Shi yasa shi yare ba shi yake tabbatar wa mutum kafirci ba, aiki shi yake tabbatar wa mutum kafirci. Aikinsa da itikadinsa, abin da ya kudure a zuciya, shi yake tabbatar masa da kafirci, shi yake tabbatar masa da musulunci. Amma in ka ɗauki yare, to ba a hukunta mutum da kafiri saboda yare, kuma ba a hukunta mutum da cewa shi musulmi ne saboda yare, wannan babu. Saboda haka ne ma wani malami da suke gaba da karatun boko ko kuma karatun hadisi ko addini, sai ya yi wata magana cewa arama ya ce duk wanda ya san harafin boko guda ɗaya, ya ce to wuta direct. Ba ya kafirta shi ba. To sai wani malami ya ce to ai kana maka lawa, ai kai ka san harafin boko guda shida ai. Ya ce direct ɗin da ka faɗa ai bokon ne kuma harafi shida ne a ciki. To kai kuma ina direct? To kaga mutum in ba gaskiya ya riga ba, shi da kanshi zai jefar da kansa, ko ba haka bane? To shine tun da ka ce harafin boko ɗaya kafirci ne kuma zai kai mutum wuta, to sai ka ce kai tsaye. To sai ya kubuce ya ce direct. To har kai ma ga ka san direct. To Kaga haka shi yasa kawai aya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. To nan matsaya take kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. To lura da masu zuwa walima, ina ga wasu sai sun je gida an yi shiri, ya kamata mu tsakaita mu daga aya saboda shirin zuwa walima. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Inda ya zama kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, saurari shugaban majalisar malamai na wasu local government, Dr. Aliyu Isa Muhammad, ya mana tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na mai albarka, masallacin Juma'a na biyu a wannan gari na wasu. Allah muna maka addu'a alkhairi, Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya gafarta maka da wanda suka riga mu, Allah ya ji kansu. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa ya kyautata ƙarshen. Akwai wasu tambayoyi su uku kamar haka. Tambaya ta farko na ce, assalamu alaikum.
Za mu katse, za mu katse.
Ce Allah ya ƙara wa malam takawa. Tambaya ta shine, shin yana cewa tambaya ta shine, shin ya halatta a yi wa mace ƙaho saboda ta sami ƙarfin hadda? Ƙaho a kanta, ya ce, a yi wa mace ƙaho a kanta saboda ta samu ƙarfin hadda.
To shi ƙaho yana alaƙa ne da jinya. Da akwai wata jinya da take hana ta karatu, sai a yi mata ƙaho saboda shi na shari'a. Amma ba makasudin kawai saboda ƙarfin hadda ba. In saboda ƙarfin hadda ne, ba haka ake yi ba. Ba a yin ƙaho musamman a ce saboda ƙarfin hadda, wannan babu shi. In babu hadda, sai a nemi asbab na yadda hadda za ta yi ƙarfi, amma kar a jingina shi da wani abu daban. Asbab ɗin nan kuma mafi ƙarfi a ilimi da hadda ɗin shine tsoron Allah, shine sababi na farko mafi ƙarfi kuma. Saboda Allah ne ya ce fattakullaha wa yu'allimukumullah. Ji tsoron Allah, sakamakon jin tsoron Allah, Allah ta'ala zai ba ku ilimi. Kuma a aikace ai akwai lokacin da al-Imamu Shafi'i, shi al-Imamu Shafi'i cikin masu hadda, masu ƙarfin hadda a duniya yana cikinsu. Ƙarfin hadda yana ciki. Ba za ka yi taɗin duniyar mutane da Allah ya yi su masu baiwan hadda a duniya kaf ka naɗe babu al-Imamu Shafi'i ba. Amma wata ran ya taɓa kai wa malaminsa kuka cewa yana jin haddansa ɗan sakwa-sakwa haka, yana ɗan matsala-matsala. Sai ce masa, ka ji tsoron Allah, hadda ka za ta tabbata. Domin hadda na ilimin addini wata kyauta ce da baiwa ta Ubangiji, baya ba wa mai laifi. Wannan shine kan gaba. Shakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal hifza fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda li asi. Haka ya ce. Sababi na biyu bisa shawara shine ɗaukan ilimi gwargwadon yadda kwakwalwarka za ta iya rikewa ba tare da ka wahal da ita ba. Ba tare da ka wahal da ita ba. Idan za ta iya ɗaukar layi ɗaya, sai kullum ka ce za ka ba ta layi biyu, to haddan ba zai zauna ba. Amma an ka ba ta layi ɗayan ta kullum ka dage a kai, to akwai lokacin da za ka haddace biyun ma, akwai za ka iya haddace uku saboda buɗuwa take yi. Kullum kwakwalwar buɗuwa take yi. Amma an ka takura mata sai ta sha wahala da ƙyar, kai ba zauna ba ka ƙara za ka ƙara, sai ta zubewa hadda. Akwai wani malami na sani a Jos yake, ana ce masa Malam Murtala, ban manta sunansa ba. Lokacin da ya je gurin malaminsa da zai ke koya masa karatu.
Lokacin da ya iso irin waɗannan karatuttuka na baituttuka, ana ɗaukan baiti uku manyan ɗalibai, baiti biyar. Shi da ya kutsa cikin masu ɗaukan uku nan sai ga abin ya yi yawa, aka dawo biyu ya masa yawa, aka dawo ɗaya ya yi yawa, sai ya ɗauki rabin baiti, gobe sai ya zo ya ɗauki rabi. Amma da ya nace a haka, duk waɗannan masu ɗaukan 10 da 5 da menene ɗin kuma Allah sai ya sa kafin a yi nisa duk yana gabansu, saboda ya bi matakin da ya kamata yi. Saboda haka ba daidai ne a ƙirƙiri waɗansu abubuwa da ya shafi jinya a ce za a yi su kawai don ƙarfin hadda, wannan ba daidai ba ne a shari'a. Abu layi insha Allah. Kuma akwai littattafai da in an samu da suke ba da shawarwari yadda za a riƙa shirya karatu da ɗaukansa don hadda ɗin ya riƙa zama. Fatan Allah ya samu dace.
Sai tambaya na gaba yana cewa, malam, ya ce mutum ne sana'arsa yankan farce, sai wani mai gida ya kira shi akan ya je yanka masa farce. Da ya je yanka masa, sai ya kira matarsa da 'ya'yansa mata, su ma ya yanka musu. To tambayarsa a nan cewa shin yana da zunubi ne shi da ya aikata wannan aiki tun da sashi aka yi?
Yana da laifi mana. Ai idan ka yi masa ya ce ga matansa, kai kuma ka san haramun ne ka taɓa matar da ba taka ba, to sai ka ce Allah ya hana ka ciki. Ah, to dama ai kowace sana'a ma akwai abin da yake haramun da halal a ciki. Wace sana'a ne babu haram da halal a ciki? To ƙoƙarin da zaka yi shine ka kiyaye abin da yake na haram in ya zo maka. In ka kiyaye kuma Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani. Saboda haka kawai yanzu ya sallame ka iya nashi da kai masa, shikenan. Shi ya koyi yankan farce ya yanke wa matansa da yayansa, ko kuma sai a samu mata masu yankan farce. Eh mana, in ma an ci gaba cewa mata suna buƙata, sai wasu mata su koyi yankan farcen su riƙa yi wa mata. Amma kai namiji haramun ne, kuma ba mai dage ma wannan haramci, yana na matsayin sa na haramun. Allah ya tsare mu.
Sai tambaya ta ƙarshe yana cewa, akramakallahu, mutum zai iya sanya suna a ɗansa ko ‘yarsa fiye da suna biyu? Misali kamar ya sa wa ɗansa Suleiman ko Kola ko kuma Muhsin. Zai iya sa wa ɗa ɗaya a sa masa suna fiye da ɗaya ko ‘ya?
Ba a sa wa mutum suna fiye da ɗaya, suna ɗaya ake sa wa mutum. Sai dai an sa suna ana iya bi da inkiya ko laƙabi, inkiya ko laƙabi ana iya bi da shi, amma suna a sa suna guda biyu ba a sa suna mutum biyu, ɗaya ake sa. Sai a nemi inkiya ko laƙabi sai a bi da shi. Wannan kuma babu laifi don an yi wa mutum inkiya ko laƙabi. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, wayannan su ne iya tambayoyin da muka samu, sai mabukata addu'o'i. Kafin nan, kamar yadda malam ya sanar, akwai walima da za a gabatar insha Allah da zarar an yi sallar isha nan kusa da gidan shugaban reshen dogon a.